Matsayina ni ne Alhaji Abdu Idi Di Mai Tambola, tsohon firjinan na faran da launin ƙasa gaba ɗaya. Wani abu na gani wanda ina zamana a duniya ya ba ni shawa, ya ba ni daɗi. Na diba lalle iko Allah ma Bazoum albarka da shi da malumai da suke roƙon Allah, ƙasa hankali ya fara komawa cikin ƙasa. Allah ma Bazoum albarka, hankali da ya fara komawa da shi da magwama shi masu kama mishi. Kiran da nake ma shugaban ƙasa Bazoum, ya ci gaba da roƙon Allah ya kama ma malumma. Dama abu in yayi wuya, annabi cewa a gaya ma Allah. To na ga yanzu 'yan adawa guda guda ne suke da adawa shi, duk hankalin sa komowa gare su. Kuma ba wani cikin da na yi 'yan ta'adda 100 ne ko 80 ne ko 19 ne ba, na ga gaba ɗaya kan jihar Tawa, ka jihar Bangi, Allah ya tallabo sun kama kamun sun aje, sun ce ƙasa suke so, sun komo a yi aiki tare da su. Su wannan 'yan adawa da suka komo, Ubangiji Allah masa albarka. Sun tabbata ƙasar mu ce tare su za mu damu ƙasar nan. Abin da ya samu ƙasar ga ya same su, ya samu uwayensu. Na in babu ubanka akwai wanka ko ɗan uwanka a cikin ƙasar. Ina roƙo ga Allah, wa'annan kin suka kingima, Allah ya taro su kamar yadda da ministan lantarki ya je ya tarbe su, su ma a zo a tarbe su. Duk 'yan ƙasa 'yan ƙasa ne. Amma shaidan iya zuwa ya sa mutum wani abin da bai shirya ba. Tunda Allah ya sa sun komo, Ubangiji Allah masa albarka. Kai ma Bazoum, shugaban ƙasa mai mutunci, kaga addu'a ka ta kama. Abin da kake nema malumma sun kama. Malumman Nijar da yaro da babba, Allah masa albarka. Tunda na tabbata suna son Nijar, ni ba abin da nake gudu dama a Nijar a tashin hankali. Dan in tashin hankali yake da koya cikin ƙasa, ƙasar ba ta yi. Ina kiwo 'yan Nijar gaba ɗaya. Ubangiji Allah haɗa kanmu 'yan Nijar gaba ɗaya, ba wansu ba. Kuma malumma, Allah shi muku albarka. Roƙon Allah ku ya kama. Kai kuma shugaban ƙasa mai daraja Alhaji Bazoum, na ga aikin da kake yi. Na ga aikin da kake yi. Ai dama na ce a gaya ma Allah, Allah kuma ya yarda. Allah maka albarka. Allah maka albarka. Allah ya sa wa'annan magoyan bayanka su ma kasu nuna son kuɗi suke so, su ɗauki alƙawari irin naka suna cikawa. Dan mai iko shi ke kare kanshi, shi ke kare mutuncin kanshi. Mai iko shi in bai gwada son kuɗi ba, bai gwada wani kwaɗai ba, ya gwada iko, wannan shi ne shi ake so. Kuɗin na dan maka kenan. Amma ina da wani jawabi na wanda nake so in maka. Shugaban ƙasa, ka shurare ni da kyau. Talakawa a hana kukansu. Maire na shugaban kwamitin urbain, Allah mai albarka Dogari. Da shi da maire markin shi duk gaba ɗaya mutanen kirki ne. Amma conseiller kinsu ba sa aiki. Suna dibi masu unguwanni-unguwanni suna lalata, ba su iya gaya musu gaskiya. Yoshe talaka ya shekara 30 ga wurin shi, ana mai gari ya ce ya goya bayan wanda bai da wuri duk ƙarshen ga na Yamai, ƙasa ga mai yawa, in zai yi ba a rikicin komi sai carré. Mutum ɗaya, carré guda iya da mutum uku. Wannan wutar ina so ka gaya ma mati, shugaba Droit de l'Homme, shi musulmi ne, magaban shi musulmi ne. A yi ƙoƙari a kashe wutar ga ta karika na communauté urbaine da ake yin su. Abin da nake so gare ka, kai iko irin naka da wuya. Ban ga ba wanda ya tsaya tsakani da Allah ya iko sai Seyni Kountché. Dan Seyni Kountché shi ni na yi samariya tare da shi, ko ɗan uwan shi bai ba shi gaskiya. Kai kuma al'ada ka haka nan ne.
Kai saboda Allah ka ɗauki iko da ka ɗauka ma kuma na ce wallahi dan Allah ka ɗauka. Amma magawa bayan ka su tsaya su kama maka. In shugaba bai da mataimaka wahala yake. Ni jawabin da nan muka kenan. Yanzu shekaran jiya a Saga na ga sarkin Saga ana mai kowa. Yanzu wannan mutunci ne ya cinye karukan mutane, ana kowa ana tare mata za su mare shi. To shugaban ƙasa wannan akwai mutunci? Don Allah, don annabin Allah, a kirawo azzalumai, azzalumai a kira su a sha kunyarsu. Ka samu mataimaka, Allah ma dogari albarka, Allah ma magoya bayan shi marmarkin shi duka albarka. Amma conseiller ba su aiki, suna dibi ana mana huci ba sa magana. Conseiller ko da aka yi shi don ya faɗi gaskiya aka yi shi. Na ga wasu diputotun mata ma sun yi su mazakunta an sun buje, sai su zo su amshi kuɗi suna zage-zage mutane. Abin da nake so, kyan député ya shigo cikin gari, ya shurari kukan talakawa, abin da suka zaɓe shi, kai kukan me gare ku? Amma mutumin ya shekara 35, masu gari suna abin da suka dama, ba a faɗin gaskiya. Wallahi wannan macen da ta yi magana ta hana ludu, Allah ma uwayenta albarka. Allah ma uwayenta albarka. Allah ma uwayenta albarka. Yaushe mace ta hana lalata, maza suna dibi ba su hanawa. Suna tsammani ba barin duniya ba za su yi. Ni shugaban ƙasa, Allah kama maka. Allah kama maka. Allah kama maka. Allah ya sa waɗannan wanda ba su gane ba, Allah taro hankalinsu. Allah hudda azzalumai daga cikin Nijar. Ko ma wane ne, ko ni nake zalunci, Allah hudda ni daga cikin ƙasa, daga cikin hannunsu. Dan ƙasa da zalunci, Allah hana ruwa yake. Allah shi ke da ikon shi, shine tukiyar mulki man tasha'u. Kuma malaman Nijar, Allah muku albarka. Na sa muku albarka. Gaba ɗaya maluma kuna addu'a, addu'a ku ta kama. Allah sa wanda bai gane ba ma ya gane. Ni ne Alhaji Abu Idi Din Mai Tambola. Ni a yahen Damargu ne. Kakana sarkin baka Kariya, wanda ya yaƙi da Musa Mai Damargu. Damargu tamu ce, sarki ma an yi ƙarya ƙarya ne, mu ke da Damargu. Kakanninmu suka yaƙi lokacin Musa Mai Damargu. Kakanninmu su ne mayaƙa. Mutum ya so ya je Sabon Kashi ya tambaya, ya tambayi dutsen nan na Talamari. Akwai dutse iya nan na Talamari, akwai rijiya a cikin shi. Duk mutum a ƙasar Tani in na Damargu ne. Kuma Bazoum, na gode maka. Na gode maka. Waɗannan wanda suka bi ka 'yan Damargu, Allah musu albarka. Kai Bazoum, ni ma yau na bi ka. Allah maka albarka. Ni ma yau ina maka addu'a, Allah kama maka. Ni da ɗiyana duk mun bi ka, Allah maka albarka. Wani zalunci ya ishe mu. Kuma 'yan siyasa sun san kowa ne da Abdu Mai Tambola. Samariya sun san ni. Jeunesse sun san ni. Abin da nake so gare ka, Allah kama maka. Ni ma yau saboda faman na da kake, ni ma Abdu Mai Tambola yau na bi ka. Amma ban da so ka bani komi.